Ya ambaci cewa Annabi Ayyubi ya faɗa da kansa shaiɗan ya shafe shi da cutarwa. Da haka abubuwan da ya zama cewa wasu abubuwa ne wanda wani yake iya maka na daidai ko ba na daidai ba, dan ka ce an yi maka ba laifi ba ne. Wa azab, sannan shaiɗan ya haɗa ni da azaba, ina jin raɗaɗi, ai alamin raɗaɗi. Wa nasaba zalika ila shaitan wa in kanat al ashiya'u kulluha min Allah. To kun gani, ya jingina wannan abun zuwa ga shaiɗan, ko da yake duk abubuwa dukkan su asalin su ai daga Allah ne. Ta'adduban ba'ahu ta'ala, dan ladabi ga Allah, bai ce Allah subhanahu wa ta'ala shi ya haɗa shi da wannan cutar ba. Dan duk wani abu mai cutarwa da shaiɗan ɗin da ma ko menene, ai wa ma sha'una ne illa an yasha Allah. Sai Allah ya ga dama wannan cutar ta riski wanda suka yi nufin cutarwa tukuna. Walam yadhkuru alquran naw'un nasabi wa naw'ul azab. Alqur'ani bai ambaci irin kalar cutarwa ba da irin kalar azabar ba. Wal maqsudu ta'limun nas kaifa raddul umuri ila Allah. Abinda ake nufi dai a nan shine a karantar da mutane ya ake mai da al'amari zuwa ga Allah. Fasahala lahu dawa, da haka Allah ya sauwaƙe mashi maganin cutar, wa izalatu ma nabahu, da kuma gushewar abin da ya dame shi. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya koya mana wannan ladabi ne na komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma abin mamaki, idan ka karanta wasu littafai waɗanda ba ruwansu, kwashe-kwashe suke yi suna antayawa a ciki, irin su Ara'is, irin su Bada'i'u Zuhur hiyo qa'id duhuri, irin su gasunan gasunan, sai ka ga dolan dole wai sai sun faɗi irin cutar da ta shafi Annabi Ayu. In ka je karanta a wancan littafin, wai za ka gani wai har ma ta kai ta kawo, wai ciwo da ya riƙa yi har jikin shi ya riɓe, har Allah ya sa tsutsotsi wai suna cin naman jikin shi, wai har ya zama duk an gama cinye naman, saura tsutsa guda biyu, ɗaya tana neman ɗaya ta cinye, kaza kaza kaza, zuƙi ta mallaku kungurun kan kusu. Ko bai kamata tatsuniya ba? Annabin Allah duk an cinye wai naman, ya zama skeleton ƙwarangwal. Wai sai tsutsan ma akwai inda wai ta cinye ɗayan, zuciyar take nema ta cinye kaɗai, da ta cinye zuciyar shi kenan. Sai Allah ya hana ta cinyewa saboda zuciyar tana ambatan Allah. Bai da bakin da zai ambaci Allah, an cinye labban. Bai da komai, bai da hannu da zai ƙirga tasbihi da istighfari, duk an cinye, duk babu wannan. Amma me kaɗai yake da shi? Zuciyar ta rage. To sannan ne wai sai wannan addu'ar da zuciyar, to shine sai Allah ta'ala ya kawo mashi agaji. To wannan duk ba shi ba ne, ba tabbas, babu dalili kuma ba, hasha lillah ya jarabci annabinsa, annabin Allah, da irin wannan jarabta wadda ta kai haka. Me Allah ya ce masa saboda yadda zai yi magani?
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
Allah ya ce urkud birijlik, daki ƙasa da ƙafarka, sa ƙafa ka daki ƙasa. Da Allah, mutumin da duk aka cinye nama zai iya tashi ya sa ƙafa ya daki ƙasa? Wai irin kana fara ɗin nan fa ka sara shi bugawa, ka daki ƙasa dom, ka buga a ƙasa, zai iya? Ba zai iya ba. Amma Allah ya ce ka bugi ƙasa da ƙafarka. Idan ka bugi ƙasa ɗin, fa nab'athu ainul ma, za mu tado da idan ruwa. Faƙila, sai aka ce masa a lokacin da ya bugi ƙasar idan ruwa ya taso, sai aka ce haza mughtasalun, ga ruwan wanka nan, ma'un tagtasilu bihi, baridun, mai sanyi ne ruwan, wa sharab, kuma ka sha. Sunan wani magani, a sha menene? A sha a yi wanka. To ga ruwa nan, ka yi wanka kuma ka sha, ruwa ne mai sanyi. Ma'ana Allah ta'ala ya ɓuɓɓugan masa ruwa, Allah ya ɓuɓɓugan masa ruwa daga ƙasa sakamakon buga ƙafa, kamar yadda ya ɓuɓɓugar da ruwa ga annabin Allah Ismail yana ma jariri, yana sa ƙafarsa, tarihi ya tabbata, yana ƙafarsa irin kukan nan da yaro ke yi na rigima, ƙafarsa tana haka tana haka, kawai sai ga ruwa ya bullo a wurin. To Allah qadirun ne da akan yadda ya ga dama. Shi yasa ruwa da kake gani wani abu ne sai Allah. Inda Allah ya ga dama sai ya kawo shi, inda ya ga dama sai ya hana shi. Ko ba haka ba? Haka ruwa yake. Sai ga wani guri kawai an ce wai nan gurin ba ruwa.
Kuma wasu shekaru su juya kawai sai ka ji an ce yanzu an yi rijiya wuri kaza ana samun ruwa, da ba samu. Akwai unguwar da nake zaune a Katsina, da haka take, ko ma a tamtin ba a yi. Sadda aka gina bohol ba irin wanda ba a yi ba. Na san wanda ya ɗauko daga Indiya, 'yan Indiya sai da suka yi masa bohol mita 180, amma ba ruwa. Amma yanzu kuma a unguwar na san waɗanda suka yi rijiya wannan taka ta gargajiya, kuma suke da ruwa, suka ɗora tanki, suka yi komai, sai ka ce bohol suka yi. To dama Allah subhanahu wa ta'ala yana cikin irin waɗannan abubuwan. Kuma in mutane suka taru suna sallah suna salati, Allah bai barin su ta zama ba ruwa. Ai ba kiyama ba azaba wuta suka shiga bayi. Ana nan ana nan sai Allah ya gangaro masa da ruwan can ƙasa fa, sai ya sa ya gangaro. Yanzu sai a zo ya auna aunan nan, irin ƙaryan nan da ake sa ƙi, sai kaga ya haɗe ruwa. Ko a zo a sa kwamfuta kaza, sai a ce ai yanzu akwai ruwa, kuma da ba ruwa. Alhali in aka biye wasu masu ɓata aƙida da sata imani, sai ka ji ana ta wani camfe-camfe. A nan ɗin inda nake muku magana a can da, wai sai aka ce wai wani ne kaza kaza ya yi ma wani malami laifi, wai sai ya ce ko ruwan sha sai ko rasa a ƙauyen kusa da wurin. Shine wai abin ya taho ya mazayo, duka ba su da ruwa. Wani kulle kulle ne, wani ne can masha ruwa, wai sai shanya ruwan na cikin ƙasa. Kako abin ba haka yake. To kaga hikimar Allah, kafa kawai a buga kafa kawai ruwa ya fito. Ita ma waccan Maryam alaiha salam, ita ma ba haka nan Allah ya fito mata da ruwa ba, sai gashi ɗan ƙaramin abin nan, wa huzzi.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Banda wannan kuma
فكلي واشربي.
To kaji wa sharabi.
وقري عينا.
Ina ta samu ruwan? Sariya ne ta taha. Haka Allah ya kawo mata sariya, yamma kawai sai ga ruwa ta ga yana gudanowa cikin ikon Allah. To ruwa ikon Allah ne kawai, saboda rayuwa ce. Allah shi ya faɗi cewa duk abin da ka san yana da rai, ya ce da ruwa muka yi shi. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in. Duk wata dabba, ai na gama kuma ni ma Allah ramma ne fa. Duk wata dabba Allah ya yi ta ne min ma'in, daga ruwa. In ka makara kuma ai sai ka banni shi ke ya wuce wurin. Hadha mughtasalun baridun wa sharab tashrabu min kasha. Sai ko fagtasala wa sharaba wa shariba, ya koyi wanka ya sha. Fa zahaba anhu kulla da'in, duk wata cuta da yake fama da ita sai ta tafi. Kana bi batinihi wa zahirihi, cutar da ta zama a cikinsa da bayyanansa duka wannan cutar sai ta tafi. Banda wannan ma kuma ga baiwa da Allah ya ƙara masa, wa habana.
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Allah ce banda wannan sai muka masa kyautar iyalinsa suka dawo masa. Da an samu matsala kenan da iyalinsa, haka aya take nunawa. To yanzu mun maido masa iyalinsa kuma ma hada ƙari, irin abin da su iyalin ba su so. Ai ba su so a ce ta dawo kuma ma an yi wata ko. To shi iyalin ma hada kuma ƙari, wa mithlahum ma'ahum. Kaga in biyu ne sun zama huɗu kenan, ma'ahum tunda mithlahum. Ai ahayallahu lahu man mata min auladi, hamma Allah ya raya masa waɗanda suka mutu daga cikin ƴaƴansa, wa wahabahu mithlahum, ya kuma hore masa kwatankwacin su, rahmatan minna, baiwa ce, rahama ce, jin kai ne daga gare mu. Ashe Allah ya baka ƴaƴa rahama ce, amma wasu suna kashewa. Wa zikra liulil albab, sannan mun wa'azi ne wannan ga masu hankali. Kai mai wa'azi ka gane duk tsananin cuta ba mutuwa ba ce. Shi yasa Malam Bahaushe ya ce, oh, ciwo ba mutuwa ba, ko ba haka ba? Mutum nawa ka je ziyara asibiti kana tsammanin kanka kai gida ya mutu, amma sai gashi yanzu jiya kuke cin kasuwa da shi. Ni na san mutumin da lokacin malam mu muka riƙa kai masa magani a cikin bokiti, yana shan maganin nan gaba ɗayan fatarsa sai da ta ɗaye, yana nan da rai har yau a garin Funtuwa. Ko ya mutu malali? Bai mutu ba. Har ABU Teaching Hospital an je sun ce wannan ba magani kawai, ba magani, sai dai a jira ta Allah. To ga ta Allah nan ya warkar da shi. Mu muka riga ɗaukar magani a bokiti muna ka in ya je ana shan magani, ruwa na fitowa daga jikin, ana cewa ya ƙara sha. A rana ɗaya sai sha galan kaza na magani, yana nan lafiya lau, ba kama suna. Ko ba haka ba? Amma dai ai wasu sun sani.
A lokacin sai da ya ce malam zai ku warke.
Ka gani ya gani Malam Ali ma zai ya ce malam anya zai warke kuwa? To gara ya warke lafiya lau ma. A ba Malam Abdullahi ba.
Sunan da na ji baka faɗi da kyau ba, kuma ban faɗi. Sunan da baka faɗi da kyau ba, ba ruwana ni ko ma dai wane ne wane ne. To wa'azi ne mutum ya gane ciwo daban kuma mutuwa daban. Sau nawa wani ya tuntuɓe ya mutu? Sau nawa wani yana tuƙi, mutuwar da ya yi kafin a yi haɗarin ya mutu, ba ku sani ba ne, sai da dan ba a san dalilin haɗarin ba. To saboda haka Allah ya wannan duka dan wa'azi ga bayan Allah masu hankali, ashabul uqul, li'annahum hum yantafi'una bil abin ibari, domin masu hankali suke amfani da izina idan Allah ya aje abun izina, wa yaqtaduna biha, sannan su suke koyi da wa'azi idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. To za mu zo mu ji kuma bayan Allah ya warware masa matsala ta rashin lafiya, akwai wata matsala kuma ita ma da Allah ta'ala zai ba shi solution ɗinta. Allah ya amfane mu da abin da muke karantawa, Allah ya iya mana, Allah ta'ala ya yi mana gamdakatar. Na'am. To.